Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin kallon cikakken bidiyon irin gagarumin nasarar da jami'an rundunar tsaron ƙasar ta Najeriya suka samu wurin kama wani kasurgumin malami wanda dai yana ɗaya daga cikin manya-manyan malaman da suke ba wa 'yan bindigan da suke addabar yankunan arewa asire da kuma maganin bindiga, da kuma shi yake ƙara ɗaure musu gindi akan irin ta'addancin da suke ci gaba dai a yankunan arewa. Haka zalika dai masu sauraro, za ku ƙara jin wasu kalamai waɗanda 'yan bindigan suke yi a daidai lokacin da 'yan arewa ke neman su tayi su farka, kuma kazalika a lokacin da 'yan arewa suka fara gudanar da zanga-zanga domin a kawo musu ɗauki akan irin kisan kiyashi da ake musu, wanda dai har yanzu dai abin ya ƙi ci ya ƙi ƙarewa. Sai dai kuma ana cikin haka dai 'yan bindigan suka fara sako wani sautukan murya akan cewa tabbas ta'addancin da suke gudanarwa a ƙasar ta Najeriya akwai hannun jami'an tsaro, kuma kazalika da sanin bakin gwamnati, domin suna biyan gwamnati maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin haraji. Sun bayyana kan cewa ba haka kawai suke gudanar da harƙallan ta'addancin 'yan bindiga a yankunan arewa ba. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, kafin dai mu tsunduma a gundanar rahotannin, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Akwai wasu barayi da suke zaune a Jada wadda ka ba su goyon baya su zauna don su dinga ɗaukar ‘yan uwanmu ɗaya bayan ɗaya, kana ba su sa'a, kana ba su guraye da layu. Ko baka ba su ba?
An ba su.
An ba su guraye da layu.
An ba su ne ko ka ba su?
Domin su An ba su ne ko kai ka ba su?
Na ba su.
Shine zaka faɗa mini gaskiya. Ina so ka nitsu ba cikin nitsuwa, ba duka ba zagi.
Haka ne.
Magana ne na fahimtar juna.
Haka ne.
Malam, kai babba ne, ya kamata ka kama girmanka.
Haka ne. Haka ne.
Ba duka ba zagi.
Haka ne.
Na fi so ka gaya mini gaskiya tsakani da Allah.
Haka ne.
Yaran nan su ce muna kana ba su sa'a. Duk lokacin da za su fita su je su yi barna, kai kake ba su sa'a, kana ba su guru da laya su tafi lafiya su dawo lafiya.
Na.
Haka aka yi ko ba haka ba, baka ba su ba?
Na ba su.
Eh?
Allah na ba su.
To a matsayinka na babba me yasa kai haka?
Bai yi ba.
A shugaba, kai in an barka kana fakewa da addini.
Bai yi ba. Bai yi ba.
Tsakani da Allah.
Bai yi ba.
Duk Jada nan ba malamin da bai san ka ba.
Wallahi bai yi ba.
Sannan ka fake da addini kana zalunta al'umma, ina amfanin sa?
Bai yi ba. Bai yi ba.
Eh?
Bai yi ba.
Kana ga ka kyautatawa kanka a matsayinka na malami?
Wallahi bai yi ba. Bai yi ba.
To, so nawa ka ba su? Ina son sani a taƙaice.
To ɗayan nan.
Kai ne har ka ɗaure wa shi ɓarawon gindi, ka je ka ɗaura masa aure da wata. Eh? Eh?
Na.
Ka ce me? Na tambaye ka baka ce min komai ba.
Me kace? Eh, ni na je na zama wali. Ni ne na zama wali.
Ka san diga ina ya fito shi ɓarawon?
Eh, lalle hakika ya ce mini daga Zamfara.
Ba ya ce maka ba, ka san inda ya fito?
Ban san inda ya fito ba. Sai dai akwai takardun da muka nemi shaidu.
Ba takardun shaidan asibiti ba.
A ba na asibiti ba. Ba na asibiti ba.
Eh, ba shi na tambaye ka ba.
Na.
Ka san diga ina ne ya fito, ina ne tushensa, ina ƴan uwansa suke?
Ya ce min yana Zamfara.
Ba ya ce maka ba, abu tambayar ka na yi.
To yana Zamfara.
A'a.
Yana ƙauren nan to yanzu kan ba san tushensa ba.
Baka san tushensa ba malam.
Tun da bai yana Zamfara.
Ka zo shi yasa kake ɗaure masa gindi ya zalunci al'umma annabi.
Bai yi ba.
A matsayinka kai kuma na malami.
Bai yi ba.
Wallahi wallahi malam, ka ci amanan ƙasa.
Bai yi ba.
Ka ci amanan ƙasa.
Bai yi ba.
Wallahi ka ci amanan ƙasa.
Bai yi ba.
Almajirai nan ka wayannan barayi nan ka duba, sun zo har nan suka zo suka ɗauki Baba Akuya, kuma sun ce kai ka ba su sa'an da za su tafi.
Bai ba.
Duk lokacin da za su tafi sata kai kake ba su sa'a.
Allahu akbar.
Malam.
Haka zalika dai bayan wannan bidiyo, bari kuma mu ƙara sako muku wani farcin irin yadda kasuwar kuma ɗan bindiga yake ikirari akan sun sauya salon yin awon gaba da mutane.
Magana satan mutane yanzu ma mun ka fara, saboda akwai dalilin ma da shi satan da an kai dama, satan da an kai dama wallahi dama ba mu yi shi ba ma, yanzu ma za mu yi. Kuma ina so don Allah don Annabi wannan labari ya isa kunnen kowa. Yanzu tsakanina da Allah, in dai ka ji na yi sata, in na sato mutum 10, na rantse da Ubangiji a gabatar da shi wannan labarin ya kai wa kunnen kowa. Duk inda na sato mutum 10, mutum bakwai zan kashe su, mutum uku za su koma. Ina so sai na gaya ma duniya ƙarya suke yi. Ni ban ma son sulhun wallahi ko kaɗan. Ni wallahi ba da son ma sulhu. Eh, me zan da sulhu? Ba ni buƙatar zaman lahiya. Duk ma wanda ya buƙaci zaman lahiya, ni wallahi ban ma addu'an albarka gare shi. Ko zaman lahiya, zaman lahiya ta in ci in sha, kawai mata na su ci su sha su sutura a cikin dajin na yadda da hannu. Insha Allah ni dai da gari, ni dai da gari. Insha Allah dai bayan rayuwa ta. Insha Allah.
Gari na riga na haƙura da gari wallahi. Na riga na zanna daji, daji shine uwata take ubana, nan ne zan ga wuya in ɓoye, nan ne zan samu daɗi na in ɓoye, in ci daɗi na in sha wuya na a cikin dajin na. Haka haka roƙon Allah ya taya ni zama a cikin dajin nan. Amma in dai maganan gari ne ba na buƙata, ko miliyan 1000 gwamnati za ta cire ta bani wai don in daina ta'addanci, wallahi na yahi. Ranar da ta same ni ko ba son ta bani da
Masu sauraro, kamar dai yadda kuka ji daga bakin wannan kasurgumin, haka zalika kuma kun dai ji yadda malamin da yake taimakawa 'yan bindigan da ayo, malamin da yake taimakawa 'yan bindigan da tambayoyi, haka zalika dai ma'ana dai malamin da yake ba su asirin da suke gudanar da ta'addanci, kun dai ga ya shiga hannu. Shin masu sauraro, wani irin hukunci kuke ganin ya dace da ɗauka akan wannan kasurgumin malamin da yake tallafawa 'yan bindiga? Haka zalika kuma dai 'yan bindiga, in ba ku manta ba dai, sun kai wani mummunar farmaki. Wasu miyagun 'yan bindiga ɗauke da muggan makamai sun kai farmaki a ɗakunan kwanan ɗalibai na jami'ar gwamnatin tarayya da ke Dutsen Ma, wato Federal University Dutsen Ma da ke jihar ta Katsina. Gidan jaridar Daily Trust ta rawaito cewa a yayin harin 'yan bindigan sun yi awon gaba da ɗalibai mata na jami'ar guda biyar. Lamarin ya auku ne a daren ranar Laraba 4 ga watan Oktoba, ɗakunan kwanan ɗalibai na wajen makaranta da ke bayan makarantar Mariamu Ajiri kusa da kasuwar Laraba a Dutsen Ma. Biyar daga cikin ɗaliban da aka yi garkuwa da su sun fito ne daga jihohin Kano da Nasarawa, kuma biyu daga cikin suna shekarar ƙarshe ne a cikin jami'ar. Har zuwa lokacin gabatar da wannan rahoto babu wani bayani dangane da halin da ɗaliban ke ciki, domin waɗanda suka yi garkuwa da su ba su tuntuɓi iyayen nasu ba. Ɗalibai sun tabbatar da cewa sakamakon wannan abu makamancin haka da ya faru a jami'ar tarayya da ke Gusau a jihar Zamfara, hukumar ta FUDMA ta umarci dukkan ɗalibai da su daina fitowa waje da ƙarfe 10 na dare. Shugaban sashen hulɗar jama'a na jami'ar Habibu Umar Aminu ya tabbatar da cewa lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 2 na daren ranar Laraba. Sai dai kuma alhamdulillah dai za mu ce jami'an tsaron 'yan sanda sun samu nasarar kama ɗaya daga cikin waɗanda ake zargin ya fitar da bayanan sirri gurin aika wannan ta'asa a jami'ar. Jami'an 'yan sandan jihar Katsina sun cafke wanda ake zargin ya baiwa 'yan bindiga bayanan sirri da yasa aka sace ɗalibai a jihar. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta cafke wanda ake zargin yana da hannu a sace ɗalibai a jami'ar gwamnatin tarayya da ke jihar ta Katsina. A ranar Laraba 4 ga watan Oktoba ne 'yan bindigan suka sace ɗalibai a jami'ar gwamnatin tarayya da ke Dutsen Ma. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar ASP Abubakar Aliyu ya tabbatar da faruwar sace ɗaliban, inda ya ce maharan sun durfafi jami'ar da misalin ƙarfe 2 na dare. Ya ce rundunar ta kuma kama wanda ke da hannu, wanda kuma ake zargin shine mai baiwa 'yan bindiga bayanan sirri da suke kama ɗalibai. ASP Aliyu ya ce jami'in sun bazama cikin dazuka don kwato ɗaliban da aka sace mata a ɗakunan kwanansu da a jami'ar, kamar yadda gidan jaridar Tribune ta tattaro. Wannan na zuwa ne bayan 'yan bindiga sun kai farmaki tare da garkuwar ɗalibai mata a jami'ar gwamnatin tarayya da ke Gusau a jihar ta Zamfara da ke ƙasar ta Najeriya. An sace ɗalibai mata guda 24 a daren ranar Juma'a 22 ga watan Satumba a ɗakunan ɗalibai waɗanda dukansu mata ne da ke jami'ar. Arewa maso yamma na fama da hararen 'yan bindiga duk da dai ba yankin ministocin tsaro a Najeriya, su ne dai suke fama da wannan munanan hare-hare, musamman ma dai jihar ta ƙaramin minista wato Matawallen Maradun wanda ake kirari da Dodo. Tabbas dai dubannin al'umma a yankunan arewa dai sun fara kiran gwamnatin Najeriya da kawo musu ɗauki, kuma kazalika sun gaji da irin kisan ƙare dangin da ake yi wa 'yan uwan nasu. Sai dai kuma wasu suna zargin cewa tabbas irin wannan ta'addancin da ke faruwa da kuma halin kin unkwala kamar akwai hannun wasu malamai da kuma wasu manyan-manyan 'yan arewan a ciki. Da idan manyan 'yan arewa da malamai sun tayi tsaye, gwamnati ko tana so ko ba ta so dole ne fa za ta koyo yankin irin abubuwan da ke faruwa a arewa, duk da yankunan arewan su ne dai suke da ministocin tsaro babba da ƙarami a ƙasar ta Najeriya ma baki ɗaya. Amma duk da haka dai babu wani abin da ake taɓukawa na a zo a gani a yankunan arewa a fannin tsaro. Kusan kullum dai ɗauki ba daɗi ake da al'umma. Al'umma dai kullum kusan kullum cikin kuka suke da irin kisan kiyashi da kuma kisan ƙare dangi da wawusan kankara da ake musu a yankuna.